Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa abin mamaki, a yayin da Malam Triumph yake ci gaba da ƙoƙarin lallai sai ya koyar da littafin nan na Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani daga bango zuwa bango, inda a yanzu haka har an shiga wajen halka wajen ta bakwai kenan a wannan littafin na Al'uqudud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani da Malam Triumph yake karantarwa a ƙoƙarinsa na cewa shi yana so ne a tsage gaskiya tsakanin Wahabiya, Salafiya, Izala da ɗariƙar Tijjaniya da sauransu. Inda matashin malamin addinin Musulunci wato Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya ce yake yi aika masa da tukwici, wanda da zarar ya yi wannan karatu shi kuma Sheikh Abbas zai fito ya aika masa da tukwici ya nuna yacce yake karanta littattafan ba daidai ba kuma yake fassara gatari ba daidai ba. A yanzu haka tura ta kai bango, wani tudu wani gangare, ko matsi ya ji a wajen su section ko matsi za mu iya cewa Malam Lawan Triumph ya ji a wajen su Sheikh Abbas Sadauki da sauran matasan malamai da suke mai masa da martani. Yanzu dai Malam Lawan Triumph ya fito ya ƙaryata kansa da kansa a ƙarshe. Ya ƙaryata kansa da kansa a game da wasu maganganu da ya yi game da Shehu Tijjani, wanda ya yi wasu maganganu nuna cewa ai wannan abubuwan da ya faɗa ɗin akan Shehu Tijjani ba daidai ba ne ba, sai ga shi kwabo da kwabo ya karanto abin ana anewa shi anewa Ibn Taymiyyah. Amma yanzu ko menene, insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV, ɗan uwa ku sha mamaki. Za mu iya cewa karamar Shehu Tijjani ta kama Malam Lawan Triumph kenan. Amma insha Allah ku kasance yanzu ku sha mamaki, a ƙoƙari a saurari wannan bidiyo da zai zo daga farko har ƙarshe don tantance gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sahabbai.
Haka ne.
Yawwa, to malam, menene ma yasa malam ya faɗi haka?
Saboda shi ne abin da waƙi ya tabbatar, shi muka fi ji. Kan mu ji an faɗi karamar Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, sai an faɗi ta Shehu Tijjani bila adadin. Yanzu tun da muka fara Jawahirul Ma'ani, tun daga farko zuwa inda muka tsaya, babu wani maganar sahabi ko ɗaya. Amma akwai maganar waliyai, waliyai, waliyai. Kuma a nan Shehu Tijjani a karatunmu na yau ya tabbatar da waliyan da yake nufi wanda ba sahabbai ba.
Yawwa.
Ya ce su waɗanda suka Jawahirul Ma'ani.
To yawwa, abin da nake so malam ya sani a nan, to tunda jawahirin yawwa, yanzu malam tun da ya fara karanta al'uqudud duriya, shin ya yi bayani akan sahabbai shi ma? Yanzu hakan bare nuna cewa shi ma Ibn Abdulhadi ya fifita Ibn Taymiyyah akan sahabbai ba, tunda bai yabi sahabbai ba, babu littafi ƙwaya ɗaya da Ibn Abdulhadi ya yi ya ɗauki sahabi ƙwaya ɗaya ya yabe shi kamar yadda ya yabi Ibn Taymiyyah shi ƙwaya ɗaya karan kanshi ƙwaya ɗaya shi ma. Shin ko akwai? Shin hakan ba yana nuna Ibn Abdulhadi shi ma ya fifita Ibn Taymiyyah akan sahabbai ba ne?
To akwai bambanci tsakanin biyu, shi nan labarin Ibn Taymiyyah ake, ba labarin waɗanda za a yi koyi da su ba. Shi kuma a nan yana cewa ga waɗanda za a yi koyi da su, a yi kaza da su, kaza da su. Amma shi Ibn Taymiyyah ana faɗar abin da ya faru a rayuwarsa ko malamai suka faɗa game da shi. Ba a zo magana umarni na a yi koyi ko kaza ba.
A ciki bai ce za a yi koyi da Ibn Taymiyyah ba.
Tun da aka faro, dan saurare ni in yi magana. Tun da aka faro al'uqudud durriya ba inda Ibn Abdulhadi ya ce ai koyi da Ibn Taymiyyah.
Ina jin ka.
Amma a nan akwai maganar koyi da waliyai da ambatansu ne zukata suke samun nutsuwa da kaza da kaza. Shi ko babu wannan, ka fahimta? Shi ma nan da a ce kawai magana ake akan Shehu Tijjani shi kaɗai, to shine zaka daidaita da abin da aka faɗa a nan. Amma yanzu a maganar da ake a nan ana magana akan koyi da riƙo da tafarki.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wato yan uwa musulmi, honorable ne yake karatun Jawahirul Ma'ani. To a cikin Jawahirul Ma'ani sai yake zargin yan ɗariƙa cewa suna fifita shehunansu. Suna fifita shehunansu fiye da yadda suke fifita sahabbai. Haka ya faɗa. Sai aka samu wani ya kira shi a waya. Waya suke yi da wani, wani ya kira shi a waya. Sai ke ce mishi, me yasa ka faɗi wannan magana? Sai ce wannan shine abin da waƙi ya tabbatar. Yanzu gashi muna karanta Jawahirul Ma'ani.
Tun da aka fara karanta littafin Jawahirul Ma'ani, ba inda muka ji an ambaci wani sahabi ko karaman wani sahabi, amma an ambaci Shehu Tijjani, an ambaci karaman Shehu Tijjani. Sai shi ne wanda ya kira shi a waya, sai ya ce da shi, to yanzu kama a cikin Al'uqudud Duriya, kana ganin me yasa shi ma Ibnu Abdulhadi bai yi maganan wani sahabi bai ɗauko Ibnu Taymiyya yake magana akan shi? Ibnu Abdulhadi bai taɓa rubuta littafi akan wani sahabi ba. Ibnu Abdulhadi bai taɓa rubuta wani littafi akan wani sahabi ba, kuma bai taɓa rubuta littafi akan karaman wani sahabi ba, amma ya rubuta littafi akan malaminsa, ya kawo tarihin malaminsa, kuma ya faɗi karamomin malaminsa a cikin littafin. Sai shi wannan sai ce wai duk Al'uqudud Duriya ba inda aka kira Ibnu Taymiyya cewa abun koyi ko ayi koyi da Ibnu Taymiyya, amma a cikin Jawahirul Ma'ani an ce Shehu Tijjani abun koyi ne, sannan kuma ana faɗan cewa da su ne da ambaton Shehu Tijjani ne muke jin daɗi, da ambatan Shehu Tijjani ne muke jin daɗi, kamar yadda ya faɗa cikin Al'uqudud Duriya. To amma yanzu bari mu sa muku shi tukunna kafin mu ɗauko littafin su mu karanta, mu fara sa muku ya fara ƙaryata kansa da kansa. Kun ji ya ce duk cikin Al'uqudud Duriya ba inda aka kira Ibnu Taymiyya da cewa wanda za a yi abun koyi. Yace da bakinsa, bari mu sake sawa ku ji. Yace duk cikin Uqudud Duriya ba inda aka kira Ibnu Taymiyya da cewa shine abun koyi. Bari ku ji.
Inna ilaihi akram.
Samun nutsuwa da kaza da kaza. Shi ko babu wannan, ka fahimta? Shi ma nan da a ce kawai magana ake akan Shehu Tijjani shi kaɗai, to shine zaka daidaita da abin da aka faɗa a nan. Amma yanzu a maganar da ake a nan ana magana saurare ni in yi magana.
Inna lillahi.
Tun da aka faro al'uqudud ba inda Ibn Abdulhadi ya ce ai koyi da Ibn Taymiyyah.
Ina jin ka.
Amma a nan akwai maganar koyi da waliyai da ambatansu ne suke samun nutsuwa da kaza da kaza.
Yan uwa, kun ji ko? Yace tun da aka faro Al'uqudud Duriya ba inda Ibnu Taymiyya ya ce ayi koyi da Ibnu Taymiyya, amma a cikin Jawahirul Ma'ani akwai inda aka ce ayi koyi da waliyai kuma ayi koyi da Shehu Tijjani. To yanzu bara mu sake sa muku karatun honorable. Idan kuka ji karatun honorable, shi ya ji da kanshi ya gaya muku a cikin Al'uqudud Duriya an faɗi inda aka ce ayi koyi da Ibnu Taymiyya. Bari mu sa muku ku ji da kanku.
Abdulhadi ya ce na karanta cikin wannan abu da aka rubuta a ƙarshen wannan littafi bi khatin Zahabi, da rubutun hannu na Hafiz Abu Abdullahi Zahabi, ya kulu fiha, yana faɗa a ciki, ya ce sami'a jami'a hadha kitabi ala mu'allifihi, ya ji dukkan wannan littafi daga wajen wanda ya wallafa shi, shaykhin al-imam al-alim al-allamah al-awhadi, shehin mu malami mai yawan sani makaɗaici wanda bai da sa'a, shaykhul islam, shehun musulunci, mufti firaq, mai fatawan nan firaq ƙungiyoyi, qudwatil umma, sannan abun koyin al'umma, ko ujuba tayar da shi.
An ji? Kuma ya wallahi.
To kun ji da kanshi ya karanto wajen ko? Ya ce shi Ibnu Taymiyya da kanshi ba wani nisa shi ba.
Lillahi wa inna ilaihi akram kallah, afwan, dan Allah ka ji tsoron Allah. Kace fa tun da aka fara karatun Al'uqudud Duriya Ibnu Abdul Hadi bai ce Ibnu Taymiyya abun koyi ba ne. Wannan maganan baka faɗa. Duniya tana jin ka, ka ji tsoron Allah malam Lawan.
Da ya ka ji ni ala gafa da malam. Ba ta ne bai ce bai ce a yi koyi da shi ba.
Ina jin ka.
Ai shi ma Shehu Tijjani a nan an ce kuduwa. Addabaka ko a ce addibaku. Da haka Ibn Abdulhadi ya ce na karanta cikin wannan abu da aka rubuta a ƙarshen wannan littafi bi khatin Zahabi, da rubutun hannu na Hafiz Abu Abdullahi Zahabi, ya kulu fiha, yana faɗa a ciki, ya ce sami'a jami'a hadha kitabi ala mu'allifihi, ya ji dukkan wannan littafi daga wajen wanda ya wallafa shi, shaykhin al-imam al-alim al-allamah al-awhadi, shehin mu malami mai yawan sani makaɗaici wanda bai da sa'a, shaykhul islam, shehun musulunci, mufti firaq, mai fatawan nan firaq ƙungiyoyi, qudwatil umma, sannan abun koyin al'umma, ko ujuba tayar da shi. Kamar yadda idan rijiya ba ta da wadataccen ruwa, to guga in ta taɓa ƙasanta sai ta taso da ƙasa, sai ta ga ruwan ya gurɓata. To Ibn Taymiyya a Nan wajen yabansa aka ce ya zama teku, wanda ita teku ta fi ƙarfin guga ta gurɓata ruwanta. Wa habran, kuma Ibn Taymiyya ma turgujin malami ne, yuqtada bihi, da ake koyi da shi, yaqtadi bihi al-akhyar, wanda zaɓaɓɓun malamai ma suke yin koyi da shi, al-alif ba'u, masu kaifin hankali.
Alhamdulillah. Wato yan kun ji da kanshi ya ɗauko, da ya ce babu inda aka ce duk cikin, da kanshi ya ce da farko ya ce duk cikin littafin Al'uqudud Durriya ba ce Ibnu Taymiyya abun koyi ba, amma cikin Jawahirul Ma'ani an ce Shehu Tijjani abun koyi ne, sannan a cikin Jawahirul Ma'ani an faɗi karamomin Shehu Tijjani. To amma yanzu gashi da kanshi kun ji ya karanto, ya ce Ibnu Taymiyya wanda ma suke koyi da shi, ya qtadi bihil akhyar, zaɓaɓɓu ne. A sai wanda suke yin koyi ma da Ibnu Taymiyya a cikin bayi ma zaɓaɓɓu ne. Babu irin duk halitta ba wanda suke zaɓaɓɓu kamar mutanen da suke koyi da Ibnu Taymiyya. Kun ji da kansa ya ƙaryata kansa, ya yi tufka, ya yi warwara. Ya ce duk cikin Al'uqudud Durriya ba inda aka ce Ibnu Taymiyya shine abun koyi, amma yanzu gashi da kansa ya karanto, gashi nan a shafi na 10, mu a namu nusuwan shafi na 10, abinda suka ce wa kana radiyallahu anhu sayfan maslulan alal mukhalifina wa shajjan fi huluqi ahli al-ahwa'il mubtadi'ina wa imaman qa'iman bi bayanil haqqi wa nusr ad-dini wa kana baharan. Ibn Taymiyya ya kasance kogi ne ko teku ne, la yuqaddiruhu dila'u, wanda wai dan guga dan kadan baya bata shi. Sannan wahaburan, Ibn Taymiyya wani irin malami ne ya qitadi bihi, wanda ake koyi da shi. Su ake koyi da Ibn Taymiyya? Sai ce al-akhyaru, zababbun bayin Allah, zababbu, wal aluba'u, da masu ƙwayar hankali, ulul albab, masu ƙwayar hankali su ne suke koyi da Ibn Taymiyya. Kun ji a nan ya ce, bari mu sake sawa yan uwa ku ji, ya ce duk cikin Al'uqudud Durriya ba inda aka ce ai koyi da Ibn Abdulhadi ya faɗa da kansa, ya zo sake karanto kumawa ya ce ai gashi ya ce. Amma yanzu bari mu sake samu ku yan uwa ku ya guri don ku ji wajen.
Mu'allifihi, ya ji dukkan ce a yi koyi da shi ba. Ai shi ma Shehu Tijjani a nan an ce addabaqa ko a ce addibaku. Da haka Ibn Abdulhadi ya ce na karanta cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi akram kallah, afwan, dan Allah ka ji tsoron Allah. Kace fa tun da aka fara karatun Al'uqudud Durriya Ibnu Abdulhadi bai ce Ibnu Taymiyya abun koyi ba ne. Wannan maganan baka faɗa, duniya tana jin ka, ka ji tsoron Allah, malam Gawandi.
Da ya ka ji ni ala gafa malam. Ba ta ne bai ce Bai ce a yi koyi da shi ba.
Ina jin ka.
Ai shi ma Shehu Tijjani a nan an ce kuduwa.
To.
Addabaqa ko a ce addibaku. Da haka Ibn Abdulhadi ya ce na karanta cikin wannan.
Kun ji a nan ya ce babu ko? To bari mu je inda kuma ya zo ya tabbatar da Ibn Taymiyya cewa hibrun malami ne.
Jama'a.
Kuduwa yi koyi da shi ba. Ai shi ma Shehu Tijjani
Taymiyya abun koyi ba ne. Wannan maganan baka faɗa, tana jin ka, ka ji koyi ba ne.
yi koyi da shi.
Wannan maganan baka faɗa, duniya tana jin ka, ka ji tsoron Allah, malam Gawandi.
Da ya ka ji ni ala gafa malam. Ba ta ne bai ce Bai ce a yi koyi da shi ba.
Ina jin ka.
Ai shi ma Shehu Tijjani a nan an ce kuduwa. Addabaqa ko a ce addibaku. Da haka Ibn Abdul
Yanzu a baya an ji bai yi koyi da shi ba, to yanzu kuma zai karanto inda aka ce ai koyi, an yi Ibn Taymiyya abun koyi ne. Bari ku ji.
Hadi ya ce na karanta cikin wannan abu da aka rubuta a ƙarshen wannan littafi bi khatti Zahabi, da rubutun hannu na Hafiz Abu Abdullahi Zahabi, ya kulu fiha, yana faɗa a ciki, ya ce sami'a jami'a hadal kitabi ala mu'allifihi, ya ji dukkan wannan littafi daga wajen wanda ya wallafa shi, Shaykhun al-Imam al-Alim al-Allamah al-Awhadi, shehin mu malami mai yawan sani makaɗaici wanda bai da sa'a, Shaykhul Islam, shehun musulunci, mufti firaq, mai fatawan nan firaq ƙungiyoyi, qudwatil umma, sannan abun koyin al'umma.
Abun koyin al'umma, kun ji wannan ko?
Kamar yadda idan rijiya ba ta da wadataccen ruwa, to guga in ta taɓa ƙasanta sai ta taso da ƙasa, sai ka ga ruwan ya gurɓata. To Ibn Taymiyya A nan wajen yabansa aka ce ya zama teku, wanda ita teku ta fi ƙarfin guga ta gurɓata ruwanta. Wa habran, kuma Ibn Taymiya ma turgujin malami ne yuqtada bihi, da ake koyi da shi, yaqtadi bihi al-akhyar, wanda zaɓaɓɓun malamai ma suke yin koyi da shi, al-aliba'u, masu kaifin hankali.
To kun ji, ya ce a baya ya ce ba inda aka ce ai koyi, sai gashi yanzu ya karanto a cikin littafin Al'uqudud Duriya. Ya ce Ibn Taymiya ya kasance wahabran malami ne, kasur gumin malami ne, ya qitadi bihil akyaru, wanda zababbun bayi suke koyi da Ibn Taymiya. Wal alubba wa akyarul alubba, wanda kuma masu ƙwayan hankali su ne suke koyi da Ibn Taymiya. Haka aka faɗa cikin Al'uqudud Duriya. Amma ya ce ba inda da farko wato ya ɗauko maganan ne wai dan ya kushe Shehu Tijjani da 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani. Ya ce wai Shehu Ali Harazimi ya rubuta littafi wanda a cikin littafin nan gaba ɗaya ba maganar sahabbai. Wannan yana nuna cewa 'yan ɗariƙa suna yabon, suna kiran Shehu Tijjani ko suna ambatan Shehu Tijjani, suna faɗin karamomin Shehu Tijjani fiye da yadda suke faɗin karamomin Ibn Taymiyyah, Shehu Tijjani. Sai mai tambaya ya ce mishi, to yanzu baka gani Ibnu Abdulhadi shi ma da rubuta Al-Uqud Duriya fi manaqib Sheikhul Islam, a cikin darajojin Ibnu Taymiyyah, kai baka ga cewa shi ma bai kawo wani, ba wani sahabin ma da ya kawo a ciki, ba wani sahabi da ya kawo a cikin littafin nan wai dan ya faɗi darajarsa. Sai ya ce wai duk cikin littafin ba inda aka ce ai koyi da Ibnu Taymiyyah. To ga inda aka ce ai koyi da Ibnu Taymiyyah, gashi nan. Wa kana radiyallahu anhu a shafi na 10, mu anamu nusuha mai irin wannan nusuha, shafi na 10. Wa kana radiyallahu anhu sayfan maslunan alal mukalifina wa shajjan fi huluqi ahli al-hawa'il mubtadi'ina wa imaman qa'iman bi bayanil haqqi wa nusrati ad-dini. Sai ce wa kana baharan, Ibnu Taymiya ya kasance, Ibnu Taymiya ya kasance baharan, kogi ne, la yukaddiruhu dila'u, wanda dan guga ba zai iya bata shi ba. In an ce ruwa da yawa, ruwa dan kadan ba zai bata ruwa da yawa ba. Sai ce wahabran, Ibnu Taymiya basurgumin malami ne, ya qtadi bihi, wanda ake koyi da shi. To su waye suke koyi da Ibnu Taymiya? Sai ce al akyaru, zababbun bayin Allah, zababbu, ba ordinary mutum. Shi Ibnu Taymiya ma ba wai ordinary mutane ne suke koyi da shi ba, zababbu ne, zababbu ne, ba wai ordinary ba ne. Sai ce alubau, masu ƙwayan hankali, masu kaifin basira, ulul albab ɗin nan da Allah yake faɗa, to irin su ne. Sai mai irin wannan ne yake yin koyi ma da Ibn Taymiyyah. Kun ji wannan? Wannan yayi tufka yayi warwara. To shikenan, ana ambatan karamomin Shehu Tijjani a cikin Al-Uqudud Duriya, ana faɗan darajojin Shehu Tijjani a cikin Al-Uqud, a cikin astaghfirullah, a cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ana ambatan a cewa da irin su Shehu Tijjani ne ake samun jin daɗi. To gashi a cikin Al-Uqudud Duriya, a cikin Al-Uqudud Duriya shafi na 300, shafi na 466, yana cewa fa hubbuhu ni'matun, soyayyar Ibn Taymiyyah ni'ima ce. Kaso Ibn Taymiyyah a kana cikin ni'ima. Fazal sa'idu biha, wanda mai arziki ne yake rabauta da san Ibn Taymiyyah. Mai san mai arziki ne, ma'ana dan aljanna ne kadai yake san Ibn Taymiyyah. Duk wanda baya san Ibn Taymiyyah dan wuta ne. Sai ya ce wa bughduhu ni'matun, kin Ibn Taymiyyah kuma azaba ne. Kun ji ko? Kin Ibn Taymiyyah shi kuma azaba ne. Sai ya ce biha shaqiyu wa sama, shan kin Ibn Taymiyyah, ka Ibn Taymiyyah a kana cikin azaba, Allah zai saukar maka da azaba in kan Ibn Taymiyyah. Sannan suka ce kam afrajat kurbatan annabi minnatihi, da yawa Ibn Taymiyyah yake yaye mana bakin cikin da yake damun mu. Kaga ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani ana ta ambatan Ibn Shehu Tijjani da karamomin Shehu Tijjani da to yanzu daga cikin karaman da Ibn Taymiyyah yake yi, kam afrajat, da yawa Ibn Taymiyyah ya yaye kurbatan bakin ciki anna daga buranmu. Ibn Taymiyyah waye mai yaye bakin ciki? Allah. Allah Allah ne mai yaye bakin ciki. To yanzu ga Ibn Taymiyyah shine mai yaye bakin ciki.
Kam afrajat anna, da yawa Ibn Taymiyya yana yaye bakin ciki anna daga buranmu, yace bimin natihi, da baiwarsa da falalansa da albarkacinsa. Ibn Taymiyya yana yaye mana bakin ciki. Sannan suka ce wa kam a'ana, da yawa Ibn Taymiyya yana taimakon mu. Wa mai taimako? Ba su ne masu iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in ba? Su ne masu iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Ana neman taimakon manzo Allah, su ce ba a neman taimakon manzo Allah. To yanzu gashi Ibn Taymiyya gashi a ana yana taimako. Ko wa kam afa wa kam rahima, hatta rahama ma Ibn Taymiyya a sai yana yi. Sannan suka ce la tartaji ghayrahu fi raf'i nazilatin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce la tartaji, kar ka sa ƙauna, kar ka ji ƙauna, kar ka yi ƙauna na gairahu wani Ibn Taymiyya fi raf'i nazilatin. Idan Allah na saukar da masifa da bala'i, to kar ka sa ran akwai wani mai yayewa bayan Ibn Taymiyya. Kar ka sa akwai wani mai yaye masifa da bala'i bayan Ibn Taymiyya. La tartaji ghairahu fi raf'i nazilatin. Kar ka sa rai akwai wani mai yaye bakin ciki da damuwa ko masifa da Allah yake saukarwa daga sama. Ka ɗauka akwai mai yayewa, kar ka taɓa zato in ba Ibn Taymiyya ba. Yabqil hadiyu anka wal isanu munsarima. Ibn Taymiyya kenan. Sannan suka ce wala takun bisiwahu anhu mushtagilan. Sun ce mun damu da Shehu Tijjani, muna son Shehu Tijjani, mun damu da shehunanmu, muna ambatan shehunanmu, su ne komai namu. To gashi a cikin al'uqudud duriya suka ce wala takun, kar ka kasance mushtagilan, mai shagalta bisiwahu da wani Ibn Taymiyya. Karka shagala da wani Ibn Taymiyya. Karka taba shagala, ka shagala kawai da Ibn Taymiyya. A'a, mu mun ce a shagala da Shehu Tijjani, mu mun yi aikata laifi. To amma yanzu gashi a cikin littafin su a shafi na 463 sun ce wala takun bisiwahu anhu mushtagilan. Kar ka zama cewa ka samu rabauta, kar ka zama cewa ka wala takun, kar ka kasance mushtagilan bisiwahu anhu. Kar ka zama wai ka sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka shagala da wani Ibn Taymiyya, ba fa da Allah ba, ba da manzan Allah ba, a da Ibn Taymiyya. Yanzu ka ce a shagala da manzan Allah kawai matsala ce a wajen mutanen nan. In ka ce a shagala da manzan Allah kawai matsala ce. In ka ce a shagala da shehunai, a je gurin shehunai wanda su ne suka san Allah, wanda su ne ta dalilin su ne ake sanin Allah, wanda ya tabbata lallai cewa ba yanda za ka je wajen Allah sai da tsani. Su kuma shehunan nan su ne tsani zuwa ga manzo Allah, manzo Allah kuma ya kai ku zuwa ga wajen Allah. To yanzu ba wannan ba ne, Ibn Taymiyya shine wannan. Ibn Taymiyya shine wannan. Daga cikin abin da suke faɗa akan Ibn Taymiyya suka ce ya wahidan, ya maɗayanci. Ibn Taymiyya ya wahidan, ya maɗayanci. Ku ji wannan magana da kyau. Yace lastu astasna bihi ahada, wallahi ban cire kowa ba. Duk wanda ka sani yana ƙarƙashin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya shine tilo, shine guda ɗaya tal. Bayan Ibn Taymiyya ba kowa. Las ban cire kowa ba. Bayan Ibn Taymiyya ban cire kowa ba. Ya wahidan, ya madayanci, lastu astasna bihi ahadan min al-anami. A cikin talikai akwai annabawa, akwai mursalai, akwai ulul azmi, akwai shugaba jagaba Annabi Muhammadu, akwai shugaba jagaba Annabi Muhammadu. To amma duka duka suka ce Ibn Taymiyyah shine madayanci a cikin halitta. Bayan shi ba wani minal anami wala abdi wala azal, ba wanda yake wanzuwa sai Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shine kadai wanzaje. Ibn Taymiyyah bayan shi ba, bayan Ibn Taymiyyah ba wani wanzaje a cikin halitta. Ba la tubdi wala tazar ba, to za a bar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi kadai ne za a bar shi a cikin wannan. Daga cikin abin da suke faɗa akan Ibn Taymiyyah suka ce kad kana fina sayyidan min sayyidin. Ibn Taymiyyah shugaba ne. Kasan su ba sai da manzo Allah shugaba ba ne. To Ibn Taymiyyah ya kasance shugaba ne a cikin su. Sannan min sayyidin, daga shugaba. Ibn Taymiyyah shugaba ne daga shugaba. Kaga wannan yana nuna maka fa girman Ibn Taymiyyah ne. Mun shagala da shehunanmu, Mun damu da su, ba ma wani abu da su. A'a, mu ba wai mun shagala shehunan mu ba ne. Yanzu misali, yanzu ga wani baiti a cikin Al'uqud Durriya inda ake cewa, yake cewa shi fa a duniya ko a lahira shi bai damu, walakinnani abghi ridallahi kaliki wa arju bihi gufrana zallata muznibi. La ilaha illallah. Yace walakinnani abghi ridallahi kaliki, ina neman yardan Ubangiji na, wa arju bihi, ina nema da albarkacin Ibnu Taymiyya, gufrana zallata muznibi, a yafe mun zunubai na wasu tuba-tubai da na yi. Sai ya ce wa aj'aluhu fil ma'adi zakhiratan, Allah ka sanya mun Ibnu Taymiyya ya zama shine tattali na alahira. Ana neman, ana tattali da aiki mai kyau, ana tattali da manzon Allah, ana tattali da manyan, amma yau Ibnu Taymiyya ya ce wa aj'aluhu li. Yanzu na dan dariƙa ne ya ce Allah ka sanya mun Shehu Tijjani a ranar lahira. Inda dan dariƙa ne ya ce Allah ka sanya mun Shehu Tijjani a ranar lahira ya zama mun wani abun nan, to wani matsala ce daban. Inda dan dariƙa ne faɗi wannan magana, amma yanzu gashi sun ce walakinnani abghi riballahi kaliki wa arju bihi gufrana zallata muznibi wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan, ka sanya Ibnu Taymiyya ya zama mun tattali, afuzu bihi, wanda zan rabauta da shi. La ilaha illallah. Ka san Imam al-Busiri ya faɗi wata baiti a cikin Alburda, yana cewa ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi walam yabika Rasulallahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntaqimi. Suka ce wannan shirka ne. Walam yabika Rasulallahi jahuka bi izal karimu ya akramal kalqi, aka ce mali man aluzu bihi, ya Rasulallah, banda wanda zan fake da shi ranar tashin kiyama, inda hululul basi, ranar tashin kiyama, siwaka sai kai ya Rasulallah. Suka ce wannan kafirci ne. Suka ce wannan abun kafirci ne, wanda ya faɗa kafiri ne, wanda ya imani da shi kafiri ne. To amma yanzu ga Ibnu Taymiyya an ce a sanya shi ya zama tattali. Kar a yi tattali da manzon Allah ran tashin kiyama, amma a yi tattali da Ibnu Taymiyya. Iyayyen Shehu Tijjani da almajiran Shehu Tijjani ya sa waɗannan mutane. Kuma abin da yake baku mamaki, da yawa duk wanda zai yi wani abu, wani raddi ga Shehu Tijjani ko da Shehu Ibrahim, sai ka samu a cikin raddin da zai yi yana yi wa kansa da kansa ne raddi, shi bai sani ba. Yanzu kaga dai ya ce ba inda aka ce a cikin Jawahirul Ma'ani, ba inda aka ce a cikin Al'uqudud Duriya aka ce ayi koyi da Ibnu Taymiyya, sai gashi mun karanto wajen, kuma shi ma ya karanto wajen da kansa. Ibnu Taymiyya shine abun koyi, kuma ba kowa ne suke koyi da Ibnu Taymiyya ba, sai masu ƙwayar hankali, sai masu ƙwayar hankali, masu ƙwayar hankali ne suke koyi da Ibnu Taymiyya. To kaga abin da sa ake wannan ba wai nufin fa mu yi raddi ba ne, wallahi ba mu da nufin mu yi raddi, amma muna ɗauko magana idan suka faɗa sai mu ɗauko a cikin malamansu ko magabatansu, sai mu ce ai gashi kuma an gaya wa malaminku. Ya matsayin Shehu Tijjani a wajen ku da aka faɗa hakan a kansa? Matsayin Shehu Tijjani matsayin malaminku. Duk inda kuka kai Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko wani shehun ɗariƙa da wani almajirin sai ya faɗi wasu kalamai a kan shi, to matsayin malamin ku Ibnu Taymiyya. Ko duk abin da aka faɗa kan Shehu Tijjani, wallahi an faɗi ninkin hakan akan Ibnu Taymiyya. Kad kana fila wabilun na hayabihi. Ibnu Taymiyya ya zamo kamar ruwan sama ne da muke rayuwa da shi, da Ibnu Taymiyya muke rayuwa. Duka wannan fa yana cikin Al'uqudud Duriya. Kuna wai ana rayuwa ne da Ibnu Taymiyya, da Ibnu Taymiyya ne ake rayuwa. Wannan maganan in dan dariƙa ne ya faɗa sai ku ce me? A cikin littafinku still a cikin Al'uqudud Duriya, a cikin Al'uqudud Duriya akwai inda kuka ce anta ruhul wujudi fi asrikal ana wa qalbul wara wa ainu zamani. Ibnu Taymiyya kai ne anta ruhul wujudi, kai ne ran samuwa, duk wata samuwa ta samu ne daga gare ka. Fi asrikal ana, a zamaninka a yanzu, wa qalbul wara, kai ne zuciyan talikai, wa ainu zamani, kai ne ainihin zamani. Suka ce wal baraya iza tabarat jami'an minka, su talikai, wal baraya iza tabarat jami'an minka, talikai gabaki ɗayansu in ka kula daga Ibnu Taymiyya ka samo su. Bi manzilil jismani, kaman gangan jiki ne. Ibnu Taymiyya shine ran kowa da kowa. Wannan in wannan maganan ba kira shi shirka ko kafirci ba, a ce me? Ku ga ku da kashi a gindinku, amma kun ajiye na kun je kun ɗauko na wani daban kun kuna karantawa.
Ɗauko na wani daban kun zo kuna karantawa akan wani dalili? Gashi a cikin littafin ku da yawa Ibn Taymiyyah baya kuskure, bai taba kuskure ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zai yin kuskure. Yana cikin littafin nan fa. Saboda haka ba wai burin mun fa mu yi raddi ba, amma wallahi idan mu ya ga irin wannan ha'inci, dan wannan ha'inci ne. Da kanshi ya ce ba inda aka ce ai koyi da Ibn Taymiyyah. Shi yasa muka ɗauko mu karanta, dan yayi ha'inci ne. Ha'inci yayi. Shi yasa muka ɗauko mu karanta, ba wai dan mu yi raddi da kowa ba. Mu ba raddi ba ne, kuma kasancewan bambancin aƙida tsakaninmu ba zai sa mu muku rashin adalci ba. Kamar yadda ku kuke mana. Kamar yadda ku kuke mana. Mu ba za mu muku rashin adalci ba. Saboda amma abin da muka gani, duk abin da kuka faɗa za mu zo mu sa a ji mu warware shi. Kuma da littafin ku za mu warware. Da littafin ku za mu warware. Kaga dai abin da suka ce mun damu da Shehu Tijjani, mun damu da Shehu Tijjani, duk cikin Jawahirul Ma'ani ba inda aka ambaci sabon manzo Allah. To ka gaya mun a cikin duniya ina ne aka ambaci sabon manzo Allah? A cikin al'alamul aliyya ina ne aka ambaci sabon manzo Allah ciki? Babu ko ɗaya. Babu ko ɗaya inda aka ambaci sabon manzo Allah. Wannan littafi gashi nan shafi wajen 700 da wani abu. Ba wani sahabin da aka kira shi aka ambace shi, kai wallahi ko manzo Allah ba su yi ba cikin littafin nan ba. Ba inda aka yabi manzon Allah a cikin littafin nan wallahi babu. Shi an yabi, an ambaci Ibn Taymiyyah, an koda shi, ba abin da ba ga ma Ibn Taymiyyah ba. Huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akbaran nabiyyi tuhami. Yana matsayi, yana da daraja irin na annabawa, yana da rutuba irin na annabawa. Eh, kun ce Shehu Tijjani ya fi annabawa kaza, kun gaya wa Ibn Taymiyyah kuma huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akbaran nabiyyi tuhami. Yana cikin al-Uqud Durriya. Mu babu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacce ta kasance kenan a yayin da Malam Triumph ya ƙaryata kansa da kansa. An ji yacca ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo, shi ma ya kawo inda gashi nan muraran Malam Triumph ya karanto a Jawahirul Ma'ani, ya nuna cewa ai an ɗariƙa suna koyi da Shehu Tijjani, wanda Malam Triumph kamar yacce dai mece aka ji a bidiyo ya nuna cewa ba a koyi da kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abin da Malam Triumph yake nuna, koyi da Shehu Tijjanin nan da ake yi kuskure ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai za a yi koyi. Sai ga shi kuma a littafin Al'uqudud Durriya nasu na Wahabiya Salafiya Izala nan da Ibn Abdulhadi ya buga, wanda shi yana ɗaya daga cikin littattafan da yake koyarwa, sai ga shi kwabo da kwabo shi ma ya karanto Wahabiya Salafa 'yan Izala suna koyi da Ibn Taymiyyah. Kai a wa'anda ma suke koyi da Ibn Taymiyyah ɗin ma mutane na musamman ne, wato sai ma mutum ya kai tukun yake iya koyi da Ibn Taymiyyah. To da Allah a nan me ke faruwa kenan? Malam Triumph ya ƙaryata kansa da kansa ko bai ƙaryata ba? Can ya ce ba a koyi da kowa sai Annabi, nan kuma ya zo ya ce ana koyi da Ibn Taymiyyah kuma bai kore ba. To tsakani ga Allah ƴan uwa, yaya abin ke yake kenan? Kaga a nan za mu ce karamar Shehu Tijjani ta kama Malam Triumph kenan. Kuma watakila matsin firejar da su Malam Abbas Hussaini Sadauki suke sa mai, lallai firejar nan yana jin matsi sosai kan. Za mu iya cewa kenan da sauran matasan malamai duk da suke ƙara kai masa zazzafan martani akan abubuwan da yake. To Allah batan mu a nan dai Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. Allah ya nuna mu ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. Da sannu dai gaskiya za ta yi halinta insha Allahu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.